Ba. Manzon Allah ya hana wannan. Sahabbai sun faɗa, mun tambayi Annabi da ya ba mu labarin ba labarin za ku ga azzaluman shugabanni a bayana, mahandama, maciya amana, barayi. Sahabbai suka ce, ala nunabizuhum bisayfi, ba za mu ɗau takobi mu fuskance su ba? Annabi ce, ahir, kar ku yi haka. Malaman musulunci suka ce duk lalacewar shugaba, duk zaluncinsa, ya fi alheri sama da me? Tawaye da zanga-zanga. Kullum muna ba da misali don a gane. Ku kalli ƙasar Libya. Lokacin da Gaddafi yake da rai, mutanen Libya ca suke azzalimi ne, kaza ne, kaza ne. Amma yau da Gaddafi baya nan, ya Libya take? Kuka suke, ina Gaddafi ma ya dawo. Ka tambayi mutanen Sudan, biredi ne ya musu tsada. Daga zanga-zangar biredi aka fara a Sudan. A yau Sudan ta tashi daga aiki gaba ɗayanta. Zanga-zangar biredi kamar wasa. A yau da za ka tambayi ɗan Sudan, abin da zai ce maka ba biredi ba a yau, komai ma ya tashi, ƙasa ma ta tashi. To da haka da na gaba ake ganin zurfin ruwa, gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. Masu hikima iyayenmu suna faɗa, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk wata ni'ima da kake so ka samu, sai da zaman lafiya ake samunta. Kar ka yadda wani shaiɗanin mutum na gida da aka ɗauki hayarsa ko na waje ya ziga ka, ya tunzura ka, ka kunna wa ƙasar ka wuta. Wallahi in ka kunna wa ƙasar ka wuta, ba zai ɗauke ka a matsayin ɗan gudun hijira ba. Duk turawan da ƙungiyoyin NGOs wanda ake ganin su ne 'yan sanin 'yancin ɗan adam, 'yan kaza, 'yan kaza, duk da za a zo ana ziga mutane, ana ziga talakawa, ku yi bore, ku yi kaza, idan kuka kunna wa ƙasar ku wuta, billahi lazi ba wanda zai ɗau jakarsa ya tafi Amerika ta karɓe shi. Yanzu kuna zaune lafiyar ma, ka ɗauki fasfot ɗinka ka kai shi embasin Amerika ko Ingila, ka ce za a baka biza, ka gani. Inda lahira biza ake aje a dawo, sai ka je lahira sau 10 ka dawo, baka je Amerika sau ɗaya ba. In aka rinka maka kwakwa, me za ka je yi? Waye gayyace ka? Menene menene? Ai taimaka tambayoyin da ko mala'ikun kabari ne suka yi maka wannan tambayoyin ka amsa, ka ci maki da sharuɗan banza. Amma za su zo suna ziga ka, ai ƙasar ka an danne ka, ai ƙasar ka an maka kaza. Tabbas abin da shugabanni suke ba daidai ba ne, su ji tsoron Allah. Amma duk da haka talaka, kar ka yadda a ziga ka ka tada hankali. Domin wallahi duk wahalar da kaga kake sha, wallahi da sauƙi in yaƙi ake. Yanzu duk wanda yake bin tashashe na duniya wanda suke ba da labarai na abubuwan da suke wakana a duniya, ya kalli abin da yake faruwa a Gaza. Yanzu Gaza, jiya-jiyan nan nake gani a labarai, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da alƙalami, a duniya ba inda ake yunwa kamar Gaza. Mutuwa suke kuma ba a daina kashe su ba, yunwa ake, kuma an hana a kai musu taimako. Ga tireloli nan sama da dubunnai a gaɓar ƙasarsu, an kawo musu gudunmawa, amma Yahudawa sun hana. Duk tirelar da ta tsallako ita kuma in an harbe ta da bom ita ta jiyo. Haka ana ji ana gani mutane suna mutuwa kuma ana yi musu ruwan bama bamai, saboda ba zaman lafiya, ko da da abincin ba zai ciwu ba. Yanzu Sudan kwalara ta ɓarke mummuna, mutuwa ake yi, ana yaƙi kuma ana kwalara. Duk wanda ya san Sudan, ina ce Sudan, ya san Sudan ba za ta zauni ba babu wutar lantarki, babu ruwa. Amma a satin da muka yi bankwana da shi, an rusa gidan wutan Sudan, an yi bambin ɗinsa. Wanda bai je Sudan ba, ba za ka iya masa lissafin da zai iya gane ta ba. Abin ya wuce hankali. Wallahi ba yadda za a yi ka kwatanta abin ga wanda bai taɓa zuwa ba, abin sai wanda ya je kawai. Ƙasa ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta da wani irin zafi na bala'i, na tashin hankali. Da ka dole ne sai da wutar lantarki za ka rayu a ƙasar. To yau babu wutar lantarki, babu ruwa, kuma yaƙi ake, mutuwa ake, babu asibiti, annoba ake ta kwalara. To irin waɗannan musibin da suke faruwa a duniya Su ne abin da musulunci yake ta jan kunne, a kada al'umma su fada, a kada al'umma su fada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa jarumtaka a duniya, ya fi kowa tsanar azzalumai a duniya, amma yake gaya mana: la tatamannaw liqa al-aduwi was'alullaha al-afiya. Kar ku taɓa yin burin tashin hankali, kar ku taɓa yin burin yaƙi, ku roƙi Allah zaman lafiya. In Allah ya so ya canja muku azzaluman shugabanni, zai iya canja muku ba tare da hankalinku ya tashi ba. Ku dai ku ba Allah. Amma duk mutumin da ya ce ai faɗa, to bai san me ya faɗa ba. Duk mutumin da ya ce ai tashin hankali, to bai san me ya tashin hankali ba. Allah, kakka jarabce mu da musibin da ka jarabci wasu daga cikinmu da su a duniya na yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankula. Allah, su ma ka ba su lafiya, ka ba su zaman lafiya, ka yaye musu. Allah, mu ma ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu waɗanda suka fanɗare, Allah ka shiryar da su. Allah, ba su gagare ka ba, ka shirya mana su. Mu ma ɗin, Allah ka san da muyagun ayyukanmu, Allah ka shirye mu. To wannan shine kawai mafita, amma ba abin da zaka ga waɗansu samari ba mana bakwai da waɗansu maciya amanar 'yan siyasa suna ƙoƙarin su kunna wa ƙasar mu wuta ba. Domin a haukar 'yan siyasa, shi in buƙatar sa bata biya ba, a yaƙi, a yaƙi. Kuma musamman miyagun 'yan siyasan mu na Najeriya da muke da su a kowane ɓangare, ba su ƙi ba ƙasar ta ƙone in dai buƙatar su bata biya ba ta kowane ɓangare. Duk talakan da wai tunaninsa wai 'yan siyasar Najeriya wai buƙatar talaka ce a gabansa, wallahi ya daina, ya farka, ba wannan ce a gabansu ba wallahi. In dai 'yan siyasar da muka sani ɗin nan ne, buƙatar su ce number one a gabansu, buƙatar su ce number one a gabansu. Da haka kaga suna haɗuwa a ina ne za su ƙwato haƙƙin talaka, ƙarya ne, haƙƙin kansu ne za su ƙwato, amma suna neman talaka ya taya su me faɗa. Kuma su suna da entry visa, visa su ba ta expire, ta shekara suke, in ta shiga America ce, in ta Ingila ce, in ta Faransa ce, in ta Saudi Arabia ce. Da haka su yanzu ƙasar tana rikicewa, wasu su ma ba sa buƙatar visa, jirage suke da su nasu na kansu. Da ƙasar ta kace me yanzu sun bar ƙasar. Daman tuni sun gama jibge kuɗi a can ƙasashen. Kai ne inna kullum fiha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ba inda zaka, da ka fara gudu, ka dage, ka dage, ka ƙarshen level ɗinka ka tsaya a Ɗanbatta, a Thomas. In ka ƙure in yamma kai, ka je Gwarzo. In ka ƙure in kudu kai, zuwa Kura. In ka ƙure gabas kai, zuwa Wudil. Gudun naka ba mai dogon zango ba ne. To kaga duk gudun ka da babu tsira, kwanciya ta fi shi. Wanda ka zauna a garin ku salin alin, karatun yankan jaki, ciki lafiya baka lafiya, ka ci tuwonka in an samu, in ba a samu ba a yi kwaɗo, in ba a samu ba a cika da awara, in ba a samu ba a yi hamma a cika da salati, a kiran sallah ka taho kai sallah ka biyar, da haka ka mutu a kai ka ɗan dolo, ka je ka shiga aljanna. Wallahi shine ribarka. Amma wallahi ka tsaya kana shiririta da shirme, to za ka zo ka ci duka a duniya, ka tafi lahira ka ƙara cin duka. Allah ka tsare mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. To da haka ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen mu kar mu jayayya da shugabanni, ma'ana kar mu ce za mu yi musu tawaye ko zanga-zanga, wanda hakan zai iya bayuwa zuwa ga fitina da tashin hankali, wanda a ƙarshe mu kuma za mu kwana a ciki. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Fitan, babun qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam satarawna ba'di umuran tunkirunaha. Za ku ga abubuwan da ba kwa so a bayana, haka annabi ya faɗa. Sahabbai suka ce, to in mun gani ya za mu? Yace ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.